أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallonmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci addini ne wanda yake mai tsari, kuma daga cikin addinai babu addinin da ya fi shi sauƙi, kuma yana daga cikin baiwa da kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa addinin Musulunci, kasancewarsa addini ne wanda ya tattara dukkanin wasu shari'o'i, wasu hukunce-hukunce, dokoki, tsare-tsare wanda suke cikin addinan da suka gabace shi. Wataƙila wasunsu sun yi tsawo, wataƙila wasunsu sun yi tsanani, amma da addinin Musulunci ya zo sai ya zamanto ya sassauta duk wani abu wanda yake mai tsanani, ya kuma sauƙaƙa duk abin da yake mai wahala. Sai ya zamanto ina daga cikin take da kuma ƙa'ida da addinin Musulunci ya sanya shine faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci da takura ba a cikin addini. Kuma za mu ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa yake cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da ka ga Allah ya ɗora wa bayi, to Allah ya san za su iya, kuma suna da dama, suna da iko. Shi sa za mu ga da yawa bayanan da Alkur'ani yake yi da kuma abubuwan da suke zuwa ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga dukkaninsu bayani ne da kuma watan kafa hujjoji da gamsarwa ta inda mutum zai yi addininsa bisa ga gamsuwa da kuma yadda da abin da addinin ya zo masa da shi. Don haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga wasu takaddu na Attaura a hannun Sayyidina Umar, ya nuna ɓacin ransa har ike cewa amma ji'tukum biha bayda'a naqiyya. Watan duk abin da kake buƙata na hukunci ko na doka ko na tsari, to Annabi ya zo maka da shi a cikin addinin Musulunci, kuma gashi nan fari tas, wanda kowa zai iya gani, kuma kowa zai iya sha'awarsa, kuma kowa zai iya aikata shi. Kenan waɗanda ba su fahimci addini ba, ba san addinin Musulunci ba, su ne suke ganin kamar akwai wata tawaya ko akwai wani naƙasu a cikin addinin Musulunci. Wanda ya karanta Musulunci ko da ba musulmi ba ne, addinin Musulunci zai ba shi sha'awa, kuma zai ga addini ne wanda ya dace da kowane lokaci, ya dace da kowane yanayi. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa ya shafe dukkanin addinai da zuwan addinin Musulunci, kamar yadda ya cika annabta da manzanci da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addinin da daidai da halittu wanda watakila a kallo irin na ɗan adam zai ga waɗannan halittun kamar ba su da wata kima, ba su da wata daraja, amma addinin Musulunci sai da ya ba su kulawa, ya kuma tsare haƙoƙinsu, kuma ya umarni da a tsare haƙoƙinsu. In mun ɗauko lokacin da Annabi ya fice ya ga wasu daga cikin sahabbai sun hau kan ababen hawansu, wanda a lokacin ba babur ba ne, ba mota ba ce, ba kuma jirgi ba ne, ballantana ka ce mai rai ne ake amfani da shi, ake hawa. Ya zo ya da su sun hau kan ababen hawansu kuma sun tsaya suna hira. Annabi ya hana wannan, ya ce wanda yake son ya hira sai ya sauka daga abin hawansa. Kuma ya ba da ƙa'ida da doka da umarni, idan mutum ya je inda zai je akan abin hawansa ya sauka, to ya sauke wa abin hawansa abin da ya ɗora don ya hau, kamar siddi kenan, domin wannan dabbar tasa ta samu hutu.
Sannan kuma an yi kashedin mutum ya ajiye wata dabba ba tare da ya kula da ita ba, wajen bata abin da take da buƙata na abinci ko na abin sha. Har ma za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani na matar da ta shiga aljanna sakamakon kare da ta bawa ruwa isha. Ta ji ƙishirwa, ta nemi ruwa ta sha, kuma ta ga kare ina da buƙatar wannan ruwan kamar yadda ta ji ƙishirwa shi ma ina ji. Ta ɗebo ruwa ta bashi, Allah ya yi munna da wannan abin da ta yi kuma ya mai da ita ‘yar aljanna. Kamar yadda aka sanya wata matar a cikin wuta sakamakon ɗaure mage da ta yi, bata batta ta fita ta nema da kanta ba, bata bata ba har magen ta mutu. Allah ya fushi da ita sannan kuma ya sanya ta a cikin wuta. Za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da a mayar da tsuntsaye su zama su ne abubuwan da za a gwada harbi da su. Kada ka ɗauko tsuntsu mai rai ka koyi harbi ko ka koyi saita abu ta hanyar yin amfani da wannan tsuntsun mai rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Har ma za mu ga daga cikin karantarwar da imana a cikin wannan addini namu na musulunci, ya nuna mana cewar duk wani abu wanda yake mai rai, idan ka bashi abin da zai ci ko ka bashi abin da zai sha, to kamar ka yi sadaka ne. Wannan shine zai nuna mana gurguwar fahimtar da wasu suke da ita game da addinin musulunci, wanda suke ganin kamar musulunci baya girmama mata ko baya tsare musu haƙoƙinsu, har sai ma an yi ƙoƙari an kafa ƙungiyoyi waɗanda za su zo su nema wa mata haƙƙinsu wanda addinin musulunci ya tauye musu. Wanda wannan za ka ga kamar gurguwar fahimta ce da kuma rashin karanta addini ko kuma rashin kusantar wanda suka san addinin domin su yi bayanin addinin musulunci. Waɗanda suke cewa ba a girmama mata ba ko ba a mutunta su ba, da sun karanta irin girmamawar da addinin musulunci ya yi wa mace, da ba su faɗi wannan ba. Daga cikin abin da zai nuna mana cewar musulunci a karantarwarsa Allah ya girmama ya mace, za mu ga har an faɗi irin moriyar da mutum zai ci idan ya raini ya mace daga guda ɗaya zuwa guda biyu zuwa abin da i sama, ya kula da lafiyarsu, ya kula da abincinsu, ya kula da abincin shansu, ya kula da inda za su zauna, ya kula da iliminsu, da ya kula da lafiyarsu, sannan ya kula da tarbiyyarsu har zuwa lokacin da za su yi aure. To duk mutumin da ya ɗauki ɗawainiyar ya mace guda ɗaya ko abin da ya sama, wannan mutumin Allah maɗaukin sarki zai masa tukwici da gidan aljanna. Wannan zai nuna mana addinin musulunci ya damu da mata kuma yana kulawa da su, yana tsare musu haƙoƙinsu, wanda zai yi wahala ka sami irin wannan a wasu addinan wanda ba addinin musulunci ba. Za ka ga mace tana da matsayi, tana da kima a karantarwa ta addinin musulunci, tunda Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci namiji ya halicci mace, kuma sai i zamanto mace bata iya tsaya, ba ta iya tsayawa da kafarta sai ta jingina da wani wanda shine zai taimaka mata a cikin rayuwarta. Kenan da a bar mace ta zamanto zaman kanta take ita kaɗai, ba ta da wani wanda za ta jingina da shi, sai aka kwaɗaitar akan aje a yi auratayya. In aka yi aure, duk wanda ya aure in dai ya san haƙƙoƙin da Allah ya ɗora masa game da matar da ya aura, to ba zai batta ta tozarta ba, ba zai batta ta wulaƙanta ba. Shi yasa Ubangiji mai girma da ɗaukaka yake gaya mana a cikin littafinsa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyi wanda suke nuna girman Ubangiji da ƙudurarsa da ya halitta mana mata, kuma ya zamanto watan daga cikin jinsinmu aka halitta mana. Ba za a ce ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam zai iya auren wani jinsi wanda ba nasa ba. Kuma aka ce hikimar yin haka domin a samu abin da ake cewa da shi a sakan, a samu abin da ake cewa da shi a sukun, wato nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan aka sanya ƙauna, aka sanya soyayya a tsakanin Ma'aurata su biyun kamar yadda suke. Shi sa ake cewa idan ya zamanto aka samu matar aure, aka samu miji, aka samu ƙauna, aka samu soyayya, to alheri ga baki ɗayansa na duniya ya haɗu a wannan gurin. Duk lokacin da mace ta rasa wanda zai sa ido a kanta, zai kula da ita, to wannan matar za ta shiga cikin ruɗani, za ta shiga cikin damuwa a cikin rayuwarta. Don a daɗa nuna mana ƙimarsu da matsayinsu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi ɗan Amr wanda yake cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniyan nan da kake ganinta ɗan wani jin daɗi ne wanda yake kaɗan, mara yawa, amma mafi alherin jin daɗin wannan duniyar shine mace ta gari. Kenan duk lokacin da aka samu mace ta kirki, aka samu miji na kirki, to a wannan lokaci lallai an samu rayuwa wacce take mai inganci. Kuma domin a gwada mana mata suna da matsayi, suna da kima, sai aka gwada mana cewar duk lokacin da mace ta zama ta kirki, to takan taimaka wa mijinta ne wajen bin Allah, takan taimaka masa a cikin al'amuransa na rayuwarsa ta yau da kullum. Kamar yadda ita ma mace in ta yi sa'ar namiji na kirki, zai taimake ta wajen bin Allah, zai taimake ta wajen kyautata da inganta rayuwarta ta duniya. Akwai hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, shine hadisin Thauban, wanda a cikinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa liyattakhidha ahadukum qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu ala amri al-akhirah. Watan ɗaya daga cikin ku yayi ƙoƙarin ya samu zuciya wacce take mai yawan godewa Allah, ya samu kuma harshe mai yawan ambaton Ubangiji, sannan ya nemi mace ta kirki wacce za ta taimake shi akan al'amarinsa na lahira. Kamar yadda mace za ta taimaki mutum akan al'amarinsa na lahira, haka na za ta taimake shi akan al'amarinsa na duniya. Kuma don a daɗa fito mana da matsayinsu da kuma ƙimarsu ta mahanga ta addini na musulunci, sai aka ce ita mace ta kirki duk inda aka same ta, to an samu abin da ake cewa da shi sa'ada, watan jin daɗi da walwala ta duniya. Duk lokacin da mutum Allah ya bashi mace ta kirki, to Allah ya azurta shi da wannan abin, ya kamata ya gode wa Allah ya kuma farin ciki da wannan. Shi yasa ya zo a cikin hadithin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda yake cikin Mustadrak na Imam Ahmad, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya shar'anta mana kuma ya gwada mana, ya yi mana umarni da cewar watan mu tsare haƙƙoƙin da Allah ya ɗora mana na iyalinmu a kanmu, kamar yadda su kuma aka wajabta musu su yi mana biyayya cikin abin da bai saba da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi ba. A cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa abubuwa guda huɗu suna daga cikin sa'ada, suna daga cikin jin daɗi, suna daga cikin abin da ke sa a samu farin ciki a cikin wannan duniyar a kuma samu walwala. Abu na farko wanda ya zo a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine idan mutum Allah ya azurta shi da mace ta kirki, ita ce ake cewa da ita almar'atu saliha. Ita almar'atu saliha, kamar yadda wani hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ita ce matar da in ka kalle ta za ta faranta maka, sannan in ka bar mata kulawa da 'ya'yanka za ta kula da su, ba za ta tozarta su ba. Idan kana da wani abu wanda ya kamata a kula maka da shi na dukiya, za ta taimaka ta kula maka da wannan dukiyar, sannan za ta tsare mutuncinta, ba za ta zubar da mutuncinta ba. Sannan ba za ta shigar maka da wani cikin gidanka ba sai wanda ka yadda kuma kai izini ka amince. Watan mace ce wacce ba za ta ci amanar mijinta ba, yana nan Ko baya nan tana jin tsoron mahaliccinta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu wanda ya zo a cikin wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna duk wanda ya same shi ya samu sa'ada ta duniya, shine almaskanul wasi. Allah ya azurta ka da gida wanda yake yalwataccen gida, duk abin da kake da buƙata a cikin gidanka akwai, baka da buƙatar sai ka fita daga cikin gidanka domin ka je ka yi abin da baka da buƙatar lallai sai ka fita daga gida, in dai gidan naka yalwatacce ne. Abu na uku shine maƙoci na kirki wanda ba zai cuce ka ba, ba za ka cuce shi ba. Maƙocin da zai tsare mutuncinka, kai ma za ka tsare nasa mutuncin. Za mu ga daga cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da su akwai jaruso, shine mugun maƙoci wanda ba za ka taɓa ganin alheri ta ɓangarensa ba, ba za ka taɓa ganin wani abu wanda zai sa farin ciki ta ɓangarensa ba. To annabi ya nemi tsari da shi, kamar yadda ya nemi tsari da abubuwa da yawa. Ya nemi tsari da ɗan da zai zama matsala tattare da iyayensa, ya nemi tsari da matar da za ta zama matsala dangane da mijinta. To abu na huɗu wanda ya zo a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine lafiyayyen abin hawa mai inganci. Kenan idan mace ta samu miji na kirki ko kuma shi ya samu mace ta gari, mace ta samu gida yalwatacce, mijinta Allah ya bashi gida yalwatacce, yana da makoci na kirki, tana da makociya ta kirki, yana da abin hawa na kirki, tana da abin hawa na kirki, ko da ba ta da shi, idan mijin nata ina da abin hawa na kirki, to rayuwarsu za ta yi daɗi. Waɗannan bayanai da suke fitowa daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna nuna mana cewar addinin musulunci bai banzatar da mace ba, bai kuma tozarta ta ba, bai wulaƙanta ta ba, girmama ta i, darajta ta i, tsare mata mutuncin ta ike, tsare mata kimar ta ike. Duk wasu dokoki da tsare-tsare da ikawo wanda ice mace ta kula da wannan, to an yi ne domin a martaba ta, domin a girmama ta. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka, ya sa mu gane abin da ake cewa da shi samahatul Islam, kuma mu yi ƙoƙari mu zauna tare da wanda suka fahimci addinin musulunci domin su yi mana bayanin addinin musulunci da kyansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.